ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى ورحمة.
وهدى وموعظة للمتقين.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
ولا تهنوا.
ولا تهنوا ولا تحزنوا.
ولا تهنوا ولا تحزنوا.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا، وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da ranar 21 ga watan 2, miladiya 2026. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Kafin mu shiga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, tambayoyi sun fara yawaita dangane da ibada na umara a wannan wata mai albarka na Ramadana. Umara a watan Ramadana ibada ne mai falala, wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwaɗaitar da mu akan yin umara a watan Ramadana. Cikin littafin Sahihul Bukhari da na Imamu Muslim akwai hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, umratun fi Ramadan, ibada na umara a watan Ramadana. Annabi ya ce umratun fi Ramadan, ibada na umara a watan Ramadana, ta'adilu hajjatan, tana daidai da aikin hajji. Umratun fi Ramadan, yin ibada ta umara a watan Ramadan, ta'adilu hajjatan, tana daidai da aikin hajji. A wata ruwaya, hajjatan ma'i, Tana daidai da yin aikin hajji tare da ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisin ya kai makura wajen nuna falala na yin ibada na umara a cikin watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce sai a goman ƙarshe ba, ya ce kawai umratun fi Ramadana, yin ibada ta umara a watan Ramadana, ko a goman farko, ko a goman tsakiya, ko a goman ƙarshe, sai dai yi a goman ƙarshe ya fi falala. Imamun Nawawi, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce idan mutum ya yi ibada ta umara a watan Ramadana, zai samu lada na aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma fa wajabcin aikin hajji bai faɗi a kan shi ba. Har yanzu ana bin sa aikin hajji in dama bai sauke wannan farillan ya yi ta ba. Ba akwai hadisi na bonus da manzon Allah ya bamu ba, ya ce duk wanda ya sallar asubahi a cikin jam'i, ya zauna yana askar har rana ta fito, ya tashi ya yi nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan aikin hajji da umara cikakkiya, cikakkiya, cikakkiya. A masallacin nan a koɗan da kullum sai sun yi, amma in bai je aikin hajji ba, wajabcin aikin hajji bai faɗi a kan shi ba, har yanzu ana bin shi aikin hajji. Na biyu, malamai sun yi saɓani da juna, shin umara wajibi ne ko ba wajibi ba? Akwai ɓangaren malaman da suka ce umara ba wajibi ba ne, akwai kuma ɓangaren malaman da suka ce umara wajiba ce. Masaba na Imamu Abu Hanifa da masaba na Imamu Malik ibn Anas suka ce umara sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi ko mustahabba wacce ake so mutum ya yi. Sun kafa hujja da hadisin da ke cikin Sunan na Imamu Tirmizi, wadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama anil umrati a wajibatun hiya. An tambayi Annabi dangane da umara, shin ibada na umara wajibi ne? Ai wajiba ce? Ƙala la, sai Annabi ya ce umara ba wajiba ba ce, wa an ta'atamara huwa afdalu, amma inda za ka yi umaran to yin umaran shine ya fi falala. Da haka waɗannan masabobi guda biyu, masaba na Malikiya da na Imamu Abu Hanifa, sun kafa hujja ne da wannan hadisi cewa umara ba wajiba ba ce, amma mustahabbi ne, yin umaran shi ya fi falala. Sai dai kash, hadisin bai inganta ba. Albani ya raunana hadisin a cikin Da'if na Sunan na Imamu Tirmizi. Ɓangaren malamai na biyu, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Sheikh Abdulaziz bin Baz da Sheikh Muhammad Salihu Usaimin sun tafi akan cewa umara wajiba ce. Yadda aikin hajji take wajibi akan mu, ibada na umara ma wajibi ne. Shi yasa Imamul Bukhari a cikin littafinsa Sahihul Bukhari yayi babi kacokan, yace babu wujubil umrati wa fadliha, babin da yake magana akan wajabcin yin umara da kuma falalar yin ibada ta umara. Ya kawo hadisi cewa Abdullahi dan Umar ya ce laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umratun, babu wani mutum musulmi face a kansa an wajabta masa yin aikin haji da umara. Abdullahi dan Abbas ya ce aikin haji da umara a haɗe suke da juna kamar yadda Allah ya haɗa su a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika aikin haji da umara saboda Allah. Da waɗannan nasoshin ne Sheikh Abdulaziz bin Baz da Sheikh Muhammad Salihu Usaimin da sauran manyan malamai suka tafi akan cewa ibada ta umara wajiba ce. Don haka zance mafi inganci, yadda aikin haji yake wajibi, haka ibada ta umara ma wajiba ce. Shi yasa idan mutum ya tafi aikin haji yakan samu daman da yakan jefi tsuntsayen guda biyu da dutse ƙwaya ɗaya. Idan kuɗin aikin hajin bai samu ba, sai kuɗin tafiya umara ne ya samu, yi ƙoƙari ka tafi umaran, ka je can gindin maganin ka roƙa da babban masaki. Wala Allah bayan ka dawo Allah zai maka buɗin da za ka tafi aikin haji.
Amma abun mamaki, za ga wani yana da halin da zai iya biyan umaran, amma sai ya ce shi dole sai aikin haji dai tafi. Yadda umara take aikin haji yake wajibi, umara ma wajibi ne. Idan miliyan 3 ne, miliyan 4 ne, kai kuma baka da miliyan 8 da zaka biya na aikin haji, to biya umaran ka je ka yi ibada na umara. Kuma zuwanka umara ka je ka yi sharan fage, ka waye, ka ga wuraren ibadan. Duk lokacin da ka koma aikin haji kuma kai baka cikin 'yan yuyuyu wanda sai kun tambaya ina za mu yi, ka riga da ka je ka ga yadda ake yi. Don haka idan Allah ya sa mutum yana da hali, ya je ya yi umara. Kuma kafin ka tafi umara, ka tuna falalan gurin, ka tuna falalan sallah a masallacin ɗakin harami. Shi dai sa ko nawa ne kuɗin za ka biya ka je. Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce sallah ɗaya a masallacin haramin Makka yana daidai da sallah 100,000. In kai salloli guda biyar, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, yana daidai da sallah 500,000. A nan Najeriya da kuma ko'ina a duniya banda masallacin Madina, kafin ka yi sallah 500,000 wanda ka yi a yini ɗaya da dare a masallacin Ka'aba, sai ka yi shekara 274. Domin kullum muna salloli guda biyar ne. In ka yi times 30 dai baka a wata muna sallah 150. In ka yi times 12 shekara guda dai baka sallah 1800. To sallah 1800 da muke yi a shekara, in ka yi times 274 zai baka bai ma cika salloli 500,000 ɗin ba. Cikin mu yake shekara 270 da wani abu? Kaga ashe idan ka gane falala da darajar da ke ɗakin Ka'aba, wallahi ko nawa ne zaka biya babu hasara a ciki. Ka je ka yi sallah na kwana ɗaya, salloli guda biyar yana daidai da sallolin da za ka yi a nan na tsawon shekara 274. Shi yasa wani in Allah ya ba shi dama da ga duk bayan wata 3 sai ya tafi umara. Falala ne. Amma sai fa wanda ya san wannan falalan. Kuma wanda ya san wannan falalan shine idan ya je Saudiya ɗakin Ka'aba ba zai yi sakaci wajen salloli guda biyar a ɗakin Ka'aba ba. Domin wani da ka samu yawancin sallolinsa a masaukinsu kawai suke yi, wala Allah sallah ɗaya biyu ne dai je harami yayi. Ai ba ƙaramar hasara ba ne. Tunda abin da ya kai ka kenan, yi ƙoƙari idan ka je aikin hajji ko ka je umara, ka yawaita yin sallolinka a masallacin harami. Sallah ɗaya yana daidai da sallah 100,000. Malamai suka ce to sallan farilla ne kaɗai annabi ya ambata ko hadda nafila? Malamai suka ce hadda nafila. Nafila ka yi raka'a biyu ka yi sallama ya fi ka yi raka'a 100,000 a nan. Da Allah bai fi wannan falala. Kada fa wani ya zafi da ya je ya sa gidansa a kasuwa. Me ya fi wannan falala don Allah? Har malamai suka tattauna wata matsala, mutumin da ya je aikin hajji ko umara ya yawaita ɗawafi ko kuma ya yawaita nafilfili, wanne ne ya fi? Wasu malamai suka ce ka yawaita ɗawafi, don duk duniya ba inda ake ɗawafi sai ɗakin Ka'aba. In ka je ka ga wani wajen da ake ɗawafi, to kaburbura ne na shehunan ɗariƙa, su ne ake musu ɗawafi. Amma in dai ba haka ba, ba inda ake ɗawafi ake kewayawa sai ɗakin ina? Sai ɗakin Ka'aba. Na filfili kuma a ko'ina ma za ka iya yi. Wani malamin ya ce a'a, ka haɗa duka biyun, ka yawaita na filfilin kuma ka yawaita mene? Ɗawafi. Shi yasa wani idan ya je haramin Makka kullum yakan yi bakwai so bakwai. Ba so bakwai ake kewaye ɗakin Ka'aba ba, kullum sai ya yi so bakwai. Tsari ne. Wala Allah kafin asuba ya yi, wala Allah bayan asuba ma ya yi, wala Allah kafin azahar ya yi, wala Allah bayan azahar ya yi, wala Allah tsakanin magariba da isha'i ma ya yi, wala Allah bayan an yi sallar isha'i ma ya yi ɗawafi. Domin abin da ya kai ka kenan ibada, ba yawon buɗe ido ko kwanciya a masauki ko yawan taɗi da ba shi da amfani ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya hore mana. Sannan abu na uku, dukkan mutumin da zai tafi umara ko zai yi dukkan wata ibada, abin da ke kansa na wajibi shine ikhlasun niyya, Ka tsarkake niyyanka, ka kyautata niyya don yi ibada ta umaran nan dan Allah ne, ba don in je in yi hotuna in watsa a Facebook ba, ko ba haka ba? Ba don in je in yi hotuna in je in dawo ina nuna wa mutane ana ce mun hajja ai Alhaji ba. A'a, na je ne don neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Ibada ta umara ba ta da wahala, in dai ba cunkoso ba, wala Allah awa 1 ya ishe ka gama ko awa 2. Abinda ta ƙunsa abu guda huɗu ne. Na farko ihrami, na biyu ɗawafi, na uku sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, na huɗu kuma zuwa ka yi aski, saisaye ko talkwabo. Malamai suka ce idan mutum ya zo wajen da zai sanya ihrami, idan ka yi wanka, musamman a ce da za ka tafi umara an sauke ka a Madina ne ko daga Jidda kun wuce Madina, kaga daga Madina za ka ɗauki ihraminka daga miƙatin mutanen Madina ka yiwo Makka. Lokacin da ka zo miƙatin mutan Madina, za ka shiga da ihraminka bayan gida a leda ko? Idan ka je ka yi wanka, wankan irin siffan yadda ake wankan janaba. In kuma kana so ka yi wankan kama na soso da sabulu, yi wankanka na soso da sabulu. In ka kammala sai ka zo ka yi wanka na biyu siffan wankan janaba. Idan ka yi wannan wankan sai ka shafa mai abinka, ka shafa duk abin da kake so na turare, sannan sai ka ɗauko ihraminka, zanin ka ɗaura, mayafin ka yafa. Yafa shi da ka yi, ba za ka fito da kafaɗanka waje ba, don ba a fito da kafaɗa waje sai lokacin da aka je za a yi ɗawafi. Da haka za ka yafa ne ka lulluɓe jikinka gaba ɗaya. In baka iya ba sai a koya maka, domin ɗaura zanin ma iyawa ne, wani ba zai iya ba, za ka kafafunsa yana har harɗewa. Idan ka sanya turare kafin ka sa, amma in ka sa ihramin haramun ne ka sa turare, amma kafin ka sa ihramin ya halatta sai ka shafa turare a jikinka. Idan ka shafa turare sai ka fito, akwai babban masallaci. Idan ya dace da lokaci na farilla sai ka yi sallanka na farilla, ya wadatar. In kuma bai dace da lokaci na farilla ba sai ka yi sallan nafila raka'a biyu. Idan ka yi sallar nafila raka'a biyu, suka ce daga gurin ya halatta ka ɗaga hannu ka yi addu'o'inka, sannan sai ka ƙulla niyya ka ce labbaika Allahumma umratan, ya Allah na yi niyyan yin aikin umara. Wasu malamai kuma suka ce mustahabbi ne ka bari sai ka zo ka hau kan abun hawa, motar kuma ka folo tana tsaye tana jira, ka zo ka shiga motar ka zauna, sai ka ɗaga hannu. Wasu ka ce ba sai ka ɗaga hannu ba, ka ce labbaik Allahumma umratan, ya Allah na yi niyan yin ibada ta umara. Tun daga nan sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'amata laka wal mulk la sharika lak. Shi za ka yi ta maimaitawa. In ka gaji ka huta, in ka huta ka ci gaba. Kuma ba a sirrance wai ka jiyar da kanka ba, ana so ka rinka ɗaga muryanka. Kuma shari'a bata ce wai a motan ku mutum ɗaya ya rinka jagoranci kuna amsawa ba, kowa ya yi nashi ne. Sai dai in tafiya ta yi tafiya za ka ga bakin wane da wane ya dawo kusan ma tare ake mene ake yi. Amma akwai mutanen da za ka samu faɗin labbaika Allahumma labbaika ma ba su iya ba wallahi. Gashi ya tafi ibada ta umara. Akwai malamin da ya ce mana sun taɓa tashi da wani coach ɗin ƙwallon ƙafa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa tun daga Kano har suka isa Saudiya, yana koya masa labbaika Allahumma labbaika, ya gagara iyawa. Kuma dai tafi ibada ce ta mene? Ta umara, ai ta aikin haji. Tun daga Kano awansu 4 a jirgi, amma bawan Allah nan ya gagara iya labbaika Allahumma labbaika zuwa ƙarshe. To yana da kyau idan kai ka gaji da yin labbaika Allahumma labbaika sai kai shiru ka huta, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. In ka gaji sai ka huta, in ka ƙara gajiya sai ka huta. Ba za ka yanke talbiya ba sai ka zo shiga masallacin harami. Domin galibi ai ana zuwa garin Makka sai an kai ku masauki tukunna ku ajiye kayayyakinku. An kai ka ka samu ɗaki ka ajiye kayanka, kana dai labbaika Allahumma labbaika, ku dawo ku shiga mota kafin a kawo ku masallacin harami. Lokacin da aka kawo ku masallacin harami, Kana ci gaba da labbaika Allahumma labbaika, sai ka iso kofan shiga masallacin harami, sai ka karanta addu'an shiga masallaci. Suka ce idan ka shiga, ba ruwanka da tsayawa tahiyatul masjid, kai tsaye kawai da ka nufi ina ne? Hajarul Aswad, jikin ɗakin Ka'aba. Don daga daidai wajen Hajarul Aswad, daga nan ake fara yin ɗawafi. Suka ce rakawo'i guda biyu da da ka yi bayan kammala ɗawafi su ne madadin ya shafi hatta tahiyatul masjid ɗinka da ya kamata a ce daga shigowanka masallaci kayi, domin Annabi ya ce in ɗayanku ya shiga masallaci, kar ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu. To idan ka zo wannan raka'o'i guda biyun da ka yi na bayan kammala ɗawafi, ya ɗauke maka waɗannan guda biyun. Da haka idan ka samu Hajarul Aswad, in ka samu dama ka sumbance shi, in baka samu dama ba ka taɓa shi da hannunka na dama ka sumbanci hannun, in baka samu dama ba ka yi ishara ka nuna shi, ba sai ka sumbanci hannun ba, domin samun dama ka sumbanta yana da matuƙar wahala. Malamai suka ce kar kuma ka ce sai ka shiga turmutsutsu, ka cutar da wasu, ka tura wasu, wai kai dole sai ka je ka sumbanci Hajarul Aswad. A'a. Daga nan sai mu je mataki na biyu, ɗawafi. Ko za ka fara ɗawafin ne daga daidai Hajarul Aswad. Idan kana ɗawafin nan, in ka ga dama da ka karanta Alƙur'ani, in ka ga dama da ka karanta azkar, in ka ga dama da ka yi ta addu'o'inka a wannan ɗawafin. Annabi ya ce ɗawafi ma sallah ne, sai dai Allah ya halatta muku magana a cikinsa. Da za ka yi ɗawafi kewaye uku ko huɗu sai alolarka ta warware, to sai ka koma ka jaddada alola. Kuma in ka zo ba za ka ɗora daga inda ka tsaya ba, za ka faro daga menene? Daga farko ne. Shi yasa in ka je can ka samu Flagyl ɗinsu mai kyau ka sha, to insha Allah cikinka ba zai same ne ba matsala ba. Da ga Flagyl ɗin yan kuci-kuci kai ka raina su, sun fi daku da nan kafa-kafa aiki. In Flagyl idan ka sha, shikenan cikinka ba zai mene ba, ba zai lalace ba, balle fitan iska ya dame ka. Idan ka kammala ɗawafi kewaye bakwai, to idan ka zo da ka yi ɗawafi, ana so ka fito da kafaɗanka na dama waje, ma'ana mayafin sai ka dawo da shi ya dawo ta ƙasan hammatanka kenan, ya zama na kafaɗanka dama, ɓangaren dama yana waje, ɗakin Ka'aba kuma yana ɓangaren haguna ɗinka. Haka kana ƙoƙarin ka kewaya shi. Idan ka zo yin kewaye ukun farko, ana so ka yi sassarfa faffoti, saura hudun kuma tafiya za ka yi gaba ɗaya. In mace ce kuma ba a son kaɗa jikinta, domin kaɗa jikin mace akwai jarrabawa ga mazaje wasu da yawa in su ga jikinta yana rawa. Ita gaba ɗaya tafiya za ta yi a kewaye nawa? Bakwai. Da aka ce to ai ni da iyalina ne, ba na so kuma mu rabu. To ai fafotin ko da ɗan tsalle kaɗan kaɗan kake yi, ba he ka yi gudu ka tafi ka bata ba, kana dai ɗan jijjiga mene? Jikinka. Hikimar da ta sa manzo Allah ya ce a yi wannan, lokacin da manzo Allah da zo su yi hijira, mutan Maka suka ce ai cutan garin Madina da raunin garin Madina duk ya raunana su, duk sun rame sun kwanjame sai rashin lafiya. Sai manzon Allah da ya ji labari ya ce to idan namu je kowa ya fito da kafaɗunsa don su san cewa lafiya kalau muke. Na biyu kuma muna jijjiga jikinmu a kewaye ukun farko, san cewa babu cuta, babu cuta tattare da mu. Kewaye ukun farko. Shi kuma wannan na fito da kafaɗa, idan da ka yi a ɗawafi ne, farkon ɗawafi na ɗawafin ƙudum ne. Amma ɗawafin da da ka yi na ranar sallah in aikin hajji ne, ba ruwanka da fito da kafaɗanka. Amma lokacin da ka zo garin Makka, wannan kewayen da da ka yi ana so ka fito da kafaɗanka. Kewaye ukun farko sassarfa, kewaye hudun da ya rage kuma tafiya za ka yi. Idan mutum ya kammala, ba ya kammala kewaye bakwai ba, duk sanda ya dawo, idan daga Hajarul Aswad in ya zagayo ya ƙara dawowa, ɗaya kenan. Ana so tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad ka yawaita faɗin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Za ga mutanen wasu ƙasashe su sukan zo group group, da ga dalilansu shine in an zo wajen da ka je yana rabbana, suna rabbana atina atina, ba su iya fito. Wasu ƙasashen da aka samu sabbin musulunta ne, sun zo ibada ta mene? Ta umara. To bayan ka kammala, wallahi ka je da ka ƙara gane ni'imar da Allah ya mana na musulunci a ƙasar mu Najeriya. Wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ne, ilimi ya bazu a ƙasar mu Najeriya. Daga nan sai mu je, sai ka je ka yi nafila raka'a biyu a daidai wajen Maqamu Ibrahim.
In bai samu ba, a ko'ina a filin masallacin harami ɗin a nan cikin, sai ka yi nafilan ka raka'a biyu, su ne rakatai tsawaf. In ka kammala waɗannan, sai ka tafi mataki na uku, shine yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kai tsaye da ka tafi dutsen Safa ne. Idan ka tafi dutsen Safa, duk da sun sassaƙe shi, ka hau kan tiles ɗin ka iso kusa da gurin, sai ka juya ka kalli ɗakin Ka'aba, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'o'i iya addu'o'inka. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah kenan. Bayan ka kammala daga dutsen Safa, sai ka tafi dutsen Marwa. A hanyanka na tafiya dutsen Marwa, kana da daman ka yi addu'a ko ka yi karatun Alƙur'ani ko ka yi azkar ko ka yi shiru. Amma dai ka yi azkar ɗin ko karatun Ƙur'ani ɗin ko addu'o'i ya fi akan ka yi shiru. Idan kana tafiya, da ka je wani wajen da ka ga girin ɗin wuta guda biyu, daga nan farko zuwa ƙarshe, gashi nan ya kama daga nan zuwa nan, daidai gurin da kwari ne, amma yanzu duk sun yi interlock ɗinsa, ai ba kwari ba ne. A daidai gurin ana so ka ɗan yi sassarfa, ka ɗan yi faffoti. In ka wuce gurin, sai ka ci gaba tafiya. In ka tafi Marwa, ka yi ɗaya, nan ma sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba ka sake yin addu'o'i. Daga nan sai ka dawo Safa, biyu, ka fuskanci ɗakin Ka'aba ka ƙara addu'o'i. Sai ka koma Marwa, uku, ka fuskanci ɗakin Ka'aba ƙara addu'o'i. Sai ka dawo Safa, hudu, ka fuskanci ɗakin Ka'aba ka ƙara addu'o'i. Sai ka koma Marwa, biyar, ka fuskanci ɗakin Ka'aba ka ƙara addu'o'i. Sai ka dawo Safa, shida, ka fuskanci ɗakin Ka'aba ƙara addu'o'i. Sai ka koma Marwa, bakwai. Da ka fara da Safa ka ƙare da Marwa. Daga nan ka ƙara yin addu'o'i, shikenan sai ka fita ka je ka yi aski. Shine mataki na hudu. Askin nan ka yi talkwabo ko saisaye, amma malamai suka ce ka yi talkwabo shi ya fi falala, domin talkwabo Annabi ya yi addu'a ya ce, "Allah ka ji kan masu talkwabo." Sahabbai suka ce da masu saisaye? Annabi ya ce, "Allah ka ji kan masu talkwabo." Suka ce da masu saisaye? Ya ce, "Allah ka ji kan masu talkwabo." A na hudu ne ya ce da masu saisaye. Da haka suka ce ka yi talkwabo ya fi falala. Ka samu mai shagon aski ya maka aski talkwabo, shi kenan ka kammala ibadanka ta umara. Da aka yi ka koma masauki ka huta, an jima kuma sai ka fito sallah. In ka zo sallah ma kuma still ka samu dama kana yin sallan farilla, sai ka sake yin ɗawafinka kewaye nawa? Bakwai. Ka yawaita ɗawafi, ka yi amfani da damar da Allah ya baka. Wallahi mutane da yawa suna mutuwa da burin ina ma Allah ya hore mun su je aikin haji ko umara. Kai da Allah ya baka dama, kar ka yi wasa da daman. In ka samu dama ka dama, kar ka bari ta dame ka damu. An fahimta? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna fatan alhazanmu da suka tafi ibada na umara da waɗanda suke shirye-shiryen tafiya, Allah Ubangiji ya sa su je su yi umara karɓaɓɓe. Mu ma Allah ya kai mu. Don umara aikin a cikin watan Ramadana, manzo Allah ya ce tana daidai da yin aikin hajji tare da shi. Ai wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ne. Kuma ko a goman farko ko goman tsakiya ko goman ƙarshe, duk da yadda mutum ya samu. A karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, a jiya mun tsaya kan aya ta 20, haka ne ko? Ai mun tsaya kan aya ta 23, inda Allah maɗaukakin sarki yake lallashin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: wa man kafara fala yahzunka kufruhu. Duk wanda ya kafirce, ya butulce, ya ƙi yin imani, to rashin yin imaninsa kar ya sanya maka baƙin ciki, kar ka damu. Ilaina marji'uhum, zuwa gare mu ne makomarsu take. Fanunabbi'uhum bima amilu, Allah ya ce za mu ba su labarin abin da suka aikata. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lallai Allah maɗaukakin sarki masani ne dangane da abin da ke cikin zukata. A cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce: ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufri, kar waɗanda suke gaggawa suke tazarce a cikin kafirci, minal lazina qalu amanna bi afwahihim, daga cikin waɗanda suka ce mun yi imani da bakunanmu, wa lam tu'min qulubuhum, zukatansu kuma ba su yi imani ba. Allah ya ce kar ka samu baƙin ciki da damuwa dangane da su, shiriya a hannun Allah yake.
A cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wala yahzunka allazina yusari'una fil kufr, kar waɗanda suke gaggawa a cikin kafirci ya sanya su sanya maka bakin ciki da damuwa. Innahum lam yadurrullaha shay'a, ba za su iya cutar da Allah komai ba. Yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah ya yi nufin haka ne dan kar ya sanya su samu wani rabo a lahira. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Cikin suratul Nahl Allah ya ce wasbir, aka ce ma annabi kai haƙuri, wa ma sabaruka illa billah, haƙurin nan naka ba don kowa da kai ba sai dan Allah. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki a kansu dan sun ƙi su yi imani. Wala taku fi daiqin, kuma kar ka kasance cikin kunci mimma yamkuruna, dangane da makircin da suke kullawa. A cikin suratu Yasin Allah ya ce fala yahzunka qauluhum, kar maganganunsu, baƙaƙen maganganun da suke gaya maka, kai mahaukaci ne, kai mawaƙi ne, kai boka ne, ya bakanta maka rai. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah ya ce mu muna da masaniyan abin da suke sirrantawa da abin da suke bayyanawa. Insha Allah yau da mu tashi kan aya ta 24, numatti'uhum qalilan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Ubangiji ta'ala ya ce numatti'uhum qalilan, muna ɗan jiyar da su daɗi ne ɗan kaɗan, domin jin daɗin rayuwar duniya bai taka kara ba ballantana ya karya. Summa nattaruhum ila azabin galiz, sa'annan da mu tilasta musu zuwa ga wani irin azaba galiz mai tsanani. Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, su kafiran Makka da suka ƙi yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna Allah, da za su ce maka Allah ne. Kafiran Makka ma sun yarda da tauhidin rububiyya, kai wani lokaci ma sukan yarda da tauhidin uluhiyya idan suka hau jirgin ruwa, kamar da za mu zo mu faɗa a gaba. In suka hau jirgin ruwa tana tangal-tangal, sai su dawo tauhidin uluhiyya ma sun yarda da shi, ba wanda za su kira sai Allah shi kadai. In Allah ya tseratar da su kuma sai su dora daga inda suka tsaya na shirka. Inda za ka tambaye su tauhidin rububiyya, wa ya halicci sammai da ƙasai, da su ce maka Allah ne. Sai Allah ya ce ma annabi qul alhamdulillahi, ka ce to godiya ta tabbata wa Allah. Amma su sun gagara ganewa wadda ya yi sama da ƙasan nan shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun, bari dai mafiya yawansu ba su da masaniya. Lillahi ma fi samawati wal ard, ga Allah ne ke mallakan dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai. Inna Allaha huwal ganiyul hamid, lallai Allah shine algani, mawadaci da baya bukatan taimako daga wajen kowa. Sallar mu da ibadar mu ba za mu ƙari Allah da komai ba, rashin yi ba za mu rage shi da komai ba. Hadisul qudus cikin arba'una hadis, manzan Allah yake ba mu labari, Allah madaukakin sarki ya ce da mutan farko da na ƙarshe, da mutane da aljanu da su haɗu akan mafi fajarcin zuciya, akan zuciyar mutum ɗaya mafi taƙawa daga cikinku, kamar Annabi sallama duk duniya a yi imani kamar shi, hakan ba zai ƙara ma Allah komai a mulkinsa ba. Da duk duniya za a zama fajirai mutanen banza kamar Fir'auna ko kamar Shedan, ba a rage Allah da komai ba. Da haka in kun kyautata kun bi Allah, kun yi nema kanku don ya ba ku aljanna.
In kun ƙi ku bauta masa ma, kun yi ne ma kanku. Alhamid, Allah shine abun yabo, kowa yabonsa yake yi. To a ƙarƙashin wannan ayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce numatti'uhum qalilan, za mu ɗan jiyar da su daɗi ne ɗan kaɗan. A nan sai malamai suka ce wannan ayan ya nuna mana cewa ashe za ka iya ganin mai saɓan Allah, za ka iya ganin kafiri, Allah ya buɗe masa hanyoyin arziki a nan gidan duniya. Kaga kafiri yana ta fantamawa, kaga mai saɓan Allah yana ta samun kuɗi, yana sheƙe ayansa, ga dukiya ga lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Kaga wani mai saɓan Allah da ya buwaye ku a anguwa, wadda inda da a nemi shawarin mutan anguwan da su ce a ɗauki ransa, sai ka ga wani salihin bawa wadda kuke jin daɗin zama da shi, shi Allah ya ɗauki rayuwarsa. Inda za a shawarci mutan anguwan sai su so wannan ne za a ɗauka. To Ubangiji Ta'ala ya ce numatti'uhum qalilan, muna jiyar da kafirai da masu saɓan Allah ɗan wani jin daɗi ne, don jin daɗin gidan duniya bai taka kara ya karya ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka mulki ko ya baka sarauta ko Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dukiya, yau da gobe da jibi in ma mulkin bai kau ba, misali a ce sarauta ne na gargajiya wanda sai ka mutu, to kana da babban barazana a gabanka guda biyu: akwai tsufa, akwai mutuwa. Wani idan tsufan ya yi tsufa ma, shi da kansa yakan sauka daga kan sarautan ko ya sauka daga kan mulkin, dan ya tsufa ba zai iya ba, dan ya yi expire ba zai iya amfani ba. Don a nuna maka rayuwar duniyan jin daɗinta bai taka kara ya karya ba. Ko a gwamnatance mutum yakan yi expire, sai a ce ya kai shekara 60 ko shekara 65, dole ya yi mene? Ya yi ritaya. A gwamnatance ka yi expire. In kana da hankali ba sai ka koma ga Allah ba? Ana nan rayuwar duniyan, mutumin da da ka gan shi da ƙarfi zai tashi daga nan a guje ya je Central Market ya dawo, sai ka ga an wayi gari daga gidansa ma ya fito ƙofar gida ya gagara. Akwai dattijan da an wayi gari kullum a masallacin fada yake sallah, amma an wayi gari yanzu ba a fito da shi daga Juma'a sai Juma'a a gidan. Sannan kuma in ya shiga ɗaki kuma babu fita, ko bayan gida da ya duka za a zo ne ya yi aje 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 a wanke, aje a zubar, saboda tsufa ya yi tsufa. Ashe rayuwar duniyan bata taka kara ballantana ta karya ba. Dan Allah ya maka wani ni'ima, karka wulakanta mutane, karka saba ma Allah Madaukakin Sarki. Wallahi tallahi rayuwar duniya mai gushewa ne. Idan ɓangaren gine-gine ne, za a ce duk anguwan nan ba kaman gidan wane, ko ba haka ba ne? Ba da shekara 20 30 nan gaba da ga gidan ya dawo na ƙauyawa. Yanzu an wuce wannan yayin, yanzu sabon yayi ake yi. In mota ce ta yayi, da a ce ga wata latest mota ta fito, wane da wane ne kaɗai suka iya saya a garin nan suke hawa. Ba ta wasu shekaru nan gaba kaɗan da gama ana kabu-kabu da ita, ta zama tsohuwar yayi, yanzu ba ita ake amfani ba. Idan ka ga wata mace kyakkyawiya, ka ga mutane suna ta rububin neman aurenta, wane na so, wane na so, wane na so, ba ta shekara 50 nan gaba in ka ganta ta zama jatuma, ba ma mai kula ta. Don Allah wannan kawai bai ishe mu wa'azi ba? Wannan kawai bai ishe mu ba kar mu fifita rayuwar duniya akan na lahira? Lahira ba tsufa, ba mutuwa, ba rashin lafiya, ba damuwa, ba kunci. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Haka Allah ya ce, duk abin da ranku yake sha'awa akwai aljanna. Duk abin da zaka ce a kawo maka akwai shi aljanna da a kawo maka. Amma nan gidan duniya Allah ya ce numatti'uhum qalilan, da mu dan jiyar da su daɗi ɗan kaɗan, dan bai taka kara ya karya ba. Gara ma mutan da suka wuce a bayanmu suna shekara 1000, 2000, 3000, da aka ce su sun daɗe a duniya. Amma mu shekarunmu, Annabi ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70, shekarun al'umma na daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, kaɗan ne cikin al'umma ta suke wuce shekara 70. Wani da aka ga ya kai shekara 70, siga ya hau, jini ya hau, ko ba gaba ne? An masa takunkumi a asibiti, an hana shi cin abu kaza da cin abu kaza da cin abu kaza. Wani bawan Allah mun je asibiti gaishe shi, ciwon suga ne, shi bai sai yana da shi ba.
Ya yi sallan magariba yana zaune kawai suna taɗi sai ya faɗi ya suma. Aka kai shi asibiti, aka yi gwaje-gwaje, ashe yana da siga ne ta ma hau sosai. Aka ɗora shi akan magani. Mun je gaishe shi sai ya ce mu, "Malam, kaga wannan kunun, kunun gyaɗa ne, yana daga cikin abin da na fi so a rayuwata, amma wallahi ina sha yanzu ba a jin daɗin rai ba." Ya ce saboda da saba he na sa suga ya ji sosai, za ka ji taste ɗin gyaɗan ya fito ga daɗin sugan. Ya ce amma yanzu an hana ni sha, an hana ni shan suga. Ya ce kawai yanzu dai nakan ci abincin ne ƙarfa-ƙarfa kawai. Wannan bai ishe mu wa'azi ba? Ko ba mutuwa akwai tsufa. Abinda da kake yi sai a wayi gari ba ka yi. Abinda da ka iya yi sai a wayi gari ba ka yi. Wani dattijo yana sana'an gini ne, ya fi shekara 40 zuwa 50 suna gini, ya kai shekara 70 da wani abu. Ya ce mun yanzu ko an samu ginin ma ba a neman su. Da in suka je akan ba su filastan bayan gida ne. Ya ce yanzu ma injiniyoyin sun bar bamu, wai mun tsufa. Da kuma su ake yayi, su ake nema duk ginin da za a yi. Kai tsaye kaga duniyar ma takan maka ritaya tun kana mene? Tun kana raye. Abinda da ake da kai a wayi gari ba a yi. Direba ne da ƙwararren direba, daga nan da ɗauki fasinja zuwa Legas ya je ya dawo, amma sai kaga an wayi gari ya dawo tsohon direba, sai dai ya je tasha ya zauna kawai ana taɗi. In an yi lodi a ɗan ɗauki wani abu a ɗan san masa, saboda shi yanzu ya yi expire, ba zai iya wannan ba. Don Allah wannan bai ishe mu ishara ba? Kar mu saba ma Allah maɗaukakin sarki. Duk ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya mana, mu yi ƙoƙari wajen juya ni'imar wajen biyayya wa Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce da su kafaran Makka da duk waɗanda suka butulce makarantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, numatti'uhum qalilan, a nan gidan duniya za mu ɗan jiyar da su daɗi ɗan kaɗan wadda bai taka kara ya karya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, ya ce za a zo da mutumin da ya fi kowa shan wahala a nan gidan duniya, ya fi kowa wahala, amma ya bi Allah. Ana tsoma shi a aljanna kamar ka tsoma Lipton ka ciro. Sai a tambaye shi, ka taɓa jin wani wahala? Da ya ce wallahi shi tun da Allah ya yi shi a cikin daɗi yake, bai taɓa jin wani wahala ba, ya manta tun da ya shiga cikin wannan ni'imar. A yanzu kai ne ka keto wahalar rayuwa, wala Allah sai ka yi faskare ka samu abin da zaka ciyar da iyalanka, hannu baka hannu ƙwarya. Ana nan ana nan, ɗanka da ya kammala karatu sai ya samu aiki a NNPC ko a Central Bank, sai zo ya ce, "Baba, yanzu kan na maka ritaya daga faskare, na maka ritaya daga duk wani damuwa." Yana baka kuɗi ma har wata ta zagayo, kuɗin da ya baka ma baka gama kashewa ba, duk ɗawainiyanka yana maka. In ka juya baya da Allah zaka ga wannan faskaren da ka yi ya wuce, ka manta ma da shi ma. To haka take, in dai ka bi Allah ana tsunduma ka aljanna, duk wahalar da ka sha ka manta. Annabi ya ce da a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a nan gidan duniya, amma bai bi Allah ba, ana tsoma shi a cikin gidan wuta, aka ciro shi a ce ka taɓa jin daɗi? Da ya ce tun da Allah ya yi cikin azaba yake bai taɓa jin daɗi ba, ya ma manta. Da haka mu ƙoƙari mu bi Allah. Numatti'uhum qalilan, Allah ya ce muna jiyar da su daɗi ɗan kaɗan. Summa naɗurruhum ila azabin galis, sa'annan za mu tilasta musu zuwa ga wani azaba mai tsanani, shine na wutar jahannama. Wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna Allah, za su ce da kai Allah ne. Qul alhamdulillahi, ka ce godiya ta tabbata wa Allah. Bal aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan su ba su da masaniya. Allah ya ce lillahi ma fi samawati wal ard, ga Allah ne yake mallakan abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Inna Allaha huwal ganiyyul hamid, lallai Allah shine alganiyu modaci, alhamidu kuma abun yabo. Don haka in da ka roƙa, ka roƙa da babban masaki. Duk girman abin da kake nema mai sauƙi ne a wajen Allah. Eh, na ji wani yana addu'a, Allahumma rzuqni kama razaqata Dangote. Nace kai, to Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai, Allah ya fi mana. Wa alaikum salam. Ta eh a Bayan ka kammala ɗawafi. Ina ji baka fahimci bayanin da muka yi a farko ba ko? Muka ce idan ka shigo masallacin ba ruwanka da tsayawa tahiyatul masjid ko? Kawai da ka zo ka nufi Hajarul Aswad ne, daga nan ne da ka ɗauki miƙatin fara ɗawafinka. In ka kammala ɗawafi kewaye bakwai, da ka zo daidai wajen Hajaru, ai wajen Makamu Ibrahim, in cinkoso ya yawa, duk inda ya samu sai ka yi nafilan ka raka'a nawa? Biyu. An fahimta? Ka yi nafilan ka raka'a biyu. Raka'an farko Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a na biyu Fatiha da Qul huwallahu ahad. Shikenan mutum ya kammala. Wajen sanya turaren nan kuma, Ummuna Aisha ta ce hatta ihramin manzon Allah takan shafa masa turaren. Hanin shine in ka sanya shi a jikinka to haramun ne ka sa turare. Kafin ka sanya ya halatta ka shafa turare a jikin ihramin, jikinka ma ka sanya mene? Turare. Don wani ba zai so a ji hammatansa yana wari ba, ko ba haka ba ne? Saboda tafiya. To zaka iya shafa turare a hammatanka, ka sa turare a jikinka, ihramin ma ka shafa masa turare, amma da sharaɗin kafin ka ɗaura a jikinka. Kana ɗaurawa kuma to yanzu haramun ne shafa turare. Har Ummuna Aisha take cewa ko da bayan ka sa turaren ga gurbin turaren a jikin tufafinka, ko ga ƙanshin turaren yana nan bayan ka sanya ihraminka, wannan ba komai, ba zai cutar da kai ba. Domin ita ta ruwaito mana ne daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, su suke yi ma Annabi hidima in zai sanya ihraminsa. Na'am, akwai wani mai tambaya? Wa alaikum salam. Ina ga insha Allah masu tafiya umaran namu suna da yawa. Yawa, Allah ya saka da alkhairi dokta. Wajen aski maza ana so a yi talkwabo so samu. Sai dai wasu suka ce idan za ka yi umara ka yi aikin hajji ne ka je kuma ka je dab kila a jirgin yawo ne, to a umaranka idan kai sai ka yi saisaye, ka bari idan ka zo aikin hajji sai ka yi talkwabo ko? Idan kuma umara kawai ka tafi normal yanzu, to abin da ya fi kyau ka yi talkwabo. Idan kuma mace ne da ta haɗa kitsanta ne daga ƙarshe daidai wannan gaban, ba yatsa tana da gaɓoɓi guda uku ba, daidai gaban saman da ta gwada daidai tsayinsa sai ta yanke. Ma'ana mata su ba za su yi aski su aske gashin kansu ba, ƙarshen kitsanta kawai da ta haɗa sai ta gwada daidai tsawon wannan gaba na yatsanta na sama iya nan. Kun ga bayi da yawa ɗan abin da za ta yanke. Na'am, akwai wani? Wa alaikum salam. Eh. To wani bawan Allah ya yi tambaya, wai a matsayinka na matafiyi sai ka tafi masallacin harami, ƙasar za ka yi ko cika sallah za ka yi? Ai in dai da ka zo ka bi harami sallah, me za ka yi? Cikawa da ka yi, kuma abin da ya fi kyau kenan. Yanzu misali wani bako sai ya zo daga Kano unguwan nan, ya sauka a gidan mai girma Tafidan Bauchi, dai zo sallah a nan. In liman dai ba shi dama shi ya ja sallan a zahar misali, sai ya raka'a biyu ya yi sallama, mamu kuma su tasu mene? Cika. Amma in ba za a ba shi wannan daman ba, in ya zo shi ma dai bi sau dai menene? Dai cika. In kuma zai yi a gida ba sai ya fito nan ba, to an ba shi dama ya yi ƙasarun sa'ina. Amma muddin da ka zo masallaci dole ka cika, sai dai in da ka bari in sun idar ka zo ka yi naka a gefe. Amma kuskure ne na cewa wai ka zo ka bi su in an yi raka'a biyun farko sai ka zauna ta hiya ka jira sai sun ciko biyun kafin ka sallame, wannan kuskure ne. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam. Akan zuwa eh na yawa mala ya ce wai mun yi magana akan falalan zuwa masallaci da wuri ko? Annabi ya ce da mutane sun san falalan da ke cikin sahun gaba da sai an yi ƙuri'a kafin a bar mutum ya shiga, don kafin a buɗe masallaci da ka samu an yi cincirundo, kowa yana so. To sai an yi ƙuri'a wanda ya ci kafin a bashi sahun gaba. To ya ce to sahun gaban na ce wai ana so idan ka zo gaban ma musamman ta damar liman. Sahu yana farawa ne daga bayan liman daga damansa, bayan liman daga damansa, sai ya tafi sai ya kai ƙarshe ta nan ɓangaren ko? Duk wanda ya zo nan ya kamata ya jona ba ta ina ba, sai ta nan ya cika ya je ƙarshe sai kuma a zo a cika nan gurin. Domin manzo Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala mayamini sufufi Allah da mala'ikunsa suna yin salati wa masu sallah a ɓangaren dama. Wannan bai nuna cewa wai idan ka zo ka ga dama ya cika, hagu bai cika ba, ka ce kai ba za ka je can, sai ka tsaya a nan a sake. A'a, ka yi haƙuri, wata ran da ka samu ina. Da haka sahu na farawa ne daga daman liman, ba daman masallaci ba. Wani dai ce maka daga daman masallaci ne, in ya zo daga can ƙarshe dai ɗauko, wai a rinka tahowa haka. A'a, bayan liman ɓangaren damansa. An fahimta? Daga daman liman da a fara, sai a je can haka, kafin kuma sai a cika nan gefen. Na'am. To, malam, alaikum salam. Wa alaikum salam. To. Eh. Eh. Eh.
Kamar miƙati da za ka ɗauka, a ina za ka ɗauki miƙati? Misali.
Kun ga wannan tambaya ne mai muhimmanci. Shin ya halatta mutum ya tafi umara ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya? Na je umara ne don yi nawa, kuma ina so don yi wa mahaifina. Misali ko, idan ka ɗauki naka daga miƙati, ka zo ka kammala umaranka, sai ka idan da ka yi na mahaifinka ko na mahaifiya ko na wani, ƙila bayan kwana 2 ko 3, sai ka tafi Masjidu Aisha. Duk sanda ka shiga mota ka ce a kai ka Masjidu Aisha, da a kai ka, shine Tan'im kenan ko? Shine wajen da ita Ummuna Aisha jinin al'ada ne ya same ta, bata samu daman yin umaranta ba. Sai manzon Allah ya ce a kai ta gurin ta ɗauko ihramin ta, ta zo ta yi mene? Umaranta. Da haka sai mutum ya biya kuɗin mota ya tafi Tan'im, Masjidu Aisha, akwai babban masallaci a gurin. Ka je gurin ka yi wanka, ka sanya ihraminka da niyan da ka yi umara ma mahaifinka ko mahaifiyarka, sai ka zo ka yi mata. Ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, insha Allah. Na'am, wa alaikum salam. Eh. Yawa, a shi Safa da Marwa so ɗaya ne kawai, in kai zuwa so bakwai shikenan, ba ruwanka da ƙara maimaitawa. In ka ga mai zuwa Safa da Marwa masu aikin ibada na umara ne, ai na umara ne. Kana kammala ɗawafi ne kawai ake yawan maimaitawa, banda Safa da Marwa. Ai banda sa'ayi. Shine sa'ayi Safa da Marwan ai ko? Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, idan mutum yana da niyyar zai yi wa nasa, yi wa mahaifinsa. A nasin zai iya yin saisaye kenan, yayi na mahaifinsa ya ɗauko.
Yawwa, to a naka sai ka yi saisaye, idan ka zo na mahaifinka kuma sai ka yi mene? Talkwabo. Wannan yayi.
An ce ba umra biyu a cikin wata ɗaya, to me ingancin wannan?
To, an ce wai ba a umara guda biyu a wata ɗaya. Malamai sun tattauna saɓani akan wannan matsala, amma zance mafi inganci ya halatta a yi. Abinda malaman da suka ce ya halatta ka yi umara sau biyu a sati ɗaya ma shine matuƙar da a samu gashin da da a aske. An fahimta? In dai da a samu gashin da da a aske, to ya halatta da iya yi.
Kuma wannan ai daban-daban ne, wannan naka ne, wannan ba naka ba.
Da haka dai, a'a, wani ai da ka samu a wata ɗaya ma dai duka nashi ne. Yanzu ka samu wani attajirin shi duk sati ma a Kano dai tafi Saudiya ya je ya sallar Juma'a. Arziki yayi a rayuwa. Allah ya ba mu mai albarka. Sai mu yi haƙuri saboda lokaci ya ja. Akwai godiya ta musamman ga bayin Allah da suka saya mana waɗannan sifiku, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk yadda aka jiyarwo suka ji suka fa'idantu, suna da kason lada na musamman. Na biyu, akwai wani bawan Allah da ya turo yana da addu'a kan wasu bukatunsa na alkhairi. Muna addu'a Allah ya tabbatar masa, dukkan sharri da musiba Allah ya kare shi. Ya kuma hada da kyautan shinkafa da sukari ya ba wa Muhammad Rashid ya bani, kuma ya bani, na gode, Allah ya saka da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka. Yau kan an ja.
An ja?
An ja.
Haba.